Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 37. Murmushi ta yi sosai da something tun ranar da ya tafi take son ya mata maganar letters da ta mai, but bai yi ba, that means bai buɗe ba. A hankali ya ce, "What I want from you is to be happy, just like today. Idan aka kawo miki laptop ɗinki, start writing, get busy before you know it. Lokaci ya tafi har na dawo ko kuma ke kin zo, okay?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Tom." A hankali ya ce, "Promise me you will not be crying again." A hankali ta ce, "I promise." Murmushi ya mata ya ce, "Good girl, ni ma na tura miki pictures ina, sorry sai yau na tura." Da sauri ta katse wayan ta duba chat nasa, hotonsa ne yawanci wanda aka masa da bai ma sani ba, sai guda ɗaya rak wanda ya mata yana zaune a ɗaki da wani polo mai bala'in kyau, white, looking damn handsome. Ta tsaya tana ta kallon hoton, sai kawai ta ma hoton reply da "I love you, yaya." Hamad bai tunanin za ta iya gaya masa haka a chat ba. Ya ce, "I love you too, thank you for being my wife. I love all the letters you wrote me. Don't worry, babu wacce zan kalla a nan." Da sauri ta fita daga chat ɗin, don basically abin da ta dinga rubuta a letters ɗin is kar ka kalli wasu matan, kar ka kula kowa, ka ji ina son ka. Kar ka ma 'yan office ɗinku mata murmushi, ka dinga ɗaura fuska. Da ya buɗe, dariya shi ma ya dinga yi. Haka ta koma bacci. Washe gari around 9 aka ce mai tuƙi ya zo. Ta shirya, hijab ta sa suka tafi. Awa ɗaya ne Hamad ya ce a dinga mata, by 10:15 ta dawo. Hamid ya ce, "Saƙonki na ɗaki daga mijinki." Ɗaki ta je ta ga jakan MacBook, da sauri ta buɗe ta ga laptop guda biyu, ɗaya ya rubuta Munir a kai. Waya ma biyu, ɗaya ya rubuta Munir, sai headphone shi ma ya rubuta Munir a kai. Ta kwala Munir kira ya zo. Munir kamar zai haukace suka fito falo. Ya Hamid ya ce Asmi set up, shi Munir na yi da kansa ya ce, "Yanzu sai rubutu ko?" Ta gyaɗa mai kai tana murmushi. Ranar sun yi waya ta mai godiya. A ranar da daddare take jin zancen zuwa umaransu sai ta hau kuka. Ai zai ƙarar da kuɗin kuma an gama komi na umaran, za su tafi on 18th of November. Daga nan mami da ita za su wuce Dubai sayo kayan akwatin su. Mami ta je Dubai couple of times, but tun zamani da lokacin baba na da kuɗi. Asmi was so happy, ita da matan yayyin har da baba da kawu da Abba da mami na aka fara shirye-shirye, while Munir zai tafi gobe cause school medicine no be beans. Sai da ta kuka da Munir zai tafi. Ya ga 19 na arziki, haka ya tafi gidan ya dawo, just iya da mami kullum tana fita. Car lesson ta dawo za ta dinga yin rubutu despite everything she misses mijinta sosai. Gashi zuwa umaransu sai approaching yake. Ranar ta yi suka tafi, bata taɓa shiga jirgi ba, ta riƙe mami daga baya ta dawo daidai saboda yadda ake ta hirar zuwa umara da family da daɗi. Kwanansu 15 ita da mami suka wuce Dubai. Duk abin da ta zaɓa ake saya, akwatin ta da na iri ɗaya, just difference of colors akai. Komi kwanansu 7 suka dawo. Mami notice tun wannan period ɗin da Asmi ta yi tun Hamad na nan har yau bata ƙara ba. Sai kawai ta dinga jin daɗi tana kula da yarinyar sosai. Amma bata gaya ma kowa komai ba, har baba ta bar ma cikinta. While gidansu ana renovating, wanda ake ginawa yayi nisa, aka sa bikin su January 20th. Asmi was so happy, ya Hamid ya kai ta aka fara papers nata da komi. Saboda Hamadi idan ya zo biki tare za su koma. Familin gaba ɗaya aka shiga shirin bikin Asmi da Hamad, Hamid da Zainab. Har yau aiki ake a gidan, an gama renovation na waje, compound interlock, flower garden, kitchen da falo da staircase. Gidan ya dawo na 'yan gayu sosai, an gama ɗakin mami, so Abba ya dawo nata ana nasa, sai na su Hamid, sai hallway ɗin, sai kuma na su Asmi. Today is 19th of December, duka duka satin su ɗaya da dawowa daga Dubai. Ta yi wani mahaukacin haske, fatanta ya yi kyau amma ba ta iya cin abinci sosai. So kwata-kwata ba ta yi ƙiba ba sai uban ƙirji da ke ƙara tasowa. Sun yi shar kamar za su ce tas. Mami is trying for her, the way take selecting abinci da ita ake ma. Da mami ta gaji. But mami ba ta gajiyawa, gashi ba ta son ƙamshin abinci, abin da ya sa ma yanzu idan ta sauka ƙasa ta je take fita su je driving, which yanzu ta iya, ana mata process na license ma. Kawai ya Ahmad baya taɓa yarda ta fita anguwa ne. Tun gidan Z da ta je nan sai salon Hamid ke kai ta. Ya jira ta ya dawo a dawo da ita. Ta rasa me yasa baya bari ta fita at all. At least ko ɗan layin su ne ta fita da motar ta, but baya bari. Yau tun safe da ta yi breakfast take bacci, sai yanzu around 12 ta ji cikinta na wani irin juyawa. Tashi ta yi zaune tana kama cikinta. Doguwar riga ne na atamfa a jikinta, babu hula a kanta, kitson kanta ya yi kyau. Ta daɗe ba ta ciwon ciki ba, hakan sai sa ta tuna ai ta ma daɗe ba ta yi MP ba. Tun ya Hamadi na nan fa ta yi har yau bata sake yi ba. Shine zai zo yau ya fara mata haka. Dafa gadon ta yi ta yunkura za ta tashi ta je bayi, tana miƙewa ta ji jiri na ɗibanta. Hakan ya sa ba shiri ta kama ta koma gadonsu ta riƙe a hankali ta ce, "Mami." Bashiru kulle idanunta ta yi ta shiga tafiya tana dafa bango. Tana layi at the same time cikinta na wani irin ciwo ta ce, "Ma." Daidai ta buge da ƙofa don juya mata ɗakin yake. Kofan ta shiga bugawa tana "Mami", tana sulalewa ƙasa daidai ya Hamid Ya ci gayu cikin wata shadda ya fito fita zai yi. Jin ana buga ƙofa kaɗan kaɗan ya sa ya bi ƙofofin wajen da kallo. Ganin ɗakin su Hamad ya sa ya yi wajen da sauri. Daidai Asmi na mami tana haki, da sauri ya taɓa ƙofan a nutse ya ce, "Asmi." Sai kuma ya ji shiru. Da sauri ya buɗe ƙofan. Ƙofan ma sai bai buɗu duka ba saboda tana wajen. A kwance ta riƙe cikinta, idanunta na juyawa. Da sauri Hamid ya ce, "Mami, mami." Ya tura ɗakin ya shiga da sauri yana duƙa gabanta. Yana kallon ƙofa yana kiran mami. Kaɗan kaɗan Asmi ke buɗe idanunta da ke juyawa. She could see yanda Hamid ke kallon ƙofa yana maganan da bata ji. All she seeing is ya Hamad. Duk uban azaban ciwo hannunta ta miƙa a hankali ta kama hannunsa, bakinta na motsi. "Yaya?" Juya Hamid ya yi da sauri ya ce, "Asmi." Yadda idanunta ke juyawa ta riƙe hannunsa gam yasa sai kawai ya cicciɓe ta ya ɗauka. Daidai mami na zuwa ta ce, "Me ya same ta?" Da sauri ya ce, "Mami, let's go to the hospital tunda yaya baya ƙasan. Ɗauko hijabi." Yana magana ya shiga tafiya da Asmi. Yana sauka Asmi na kallon sa sosai da juyayyun idanunta, tana motsi da baki tana magana da ba a ji har motarsa ya kai ta ya ajiye ta baya. Zai taso ta riƙe sa da muryar da baya fita ta ce, "Yaushe ka dawo, yaya?" Tsaya Hamid yayi yana kallon ta. Her lips are still shaking tana kallon sa idanunta a juye. Haka nan kawai ya ji gabansa ya faɗi. Da sauri ya zara hannunta daga hannunta. Daidai mami na zuwa ya fito. Mami ta shiga ta zauna tana riƙo ta tace, "Asmi, me ya same ki?" Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Yaya ka dawo? Yaya ka dawo?" Jin sambatun da take yasa mami ta taɓa kanta ta ce, "Subhanallahi, zazzaɓi ne a jikinta. Ƙara gudu Hamid, bari na kira abbanku." Ƙara gudu yayi bini bini yana kallon Asmi ta madubi har suka kai asibitin su yaya Mustapha. An san mami da Hamid aka karɓi Asmi shaf shaf aka yi admit. Hamid ya ce, "Na gaya ma Hamadi, mami?" Da sauri mami ta ce, "Ka san sa zai ruɗe ya hau kuka a wajen, bari mu ji tukunna, kira yayanku." Daidai Abba na zuwa ya zauna kusa da mami suna jiran dokta. Can sai ga dokta ya fito ya kira su. Mami duka suka bi sa, yayi murmushi ya ce, "To mama da Abba, congratulations, za a samu jika." Murmushi Abba da mami suka yi, haka ma Hamid a ransa ya ce, "Dan iska Hamadi, ai wallahi sai na gaya musu ya Faisal." Dokta ya ce tana ɗauke da juna biyu na kimanin sati 8, wato wata 2. Hamad ya ce, "Just few days to Hamadi ya yi tafiya ya mata ciki kai wannan yaron." Dakta ya ce, "But tana da malaria sosai and malaria bai da kyau a jikin mai ciki. Za mu riƙe ta a nan zuwa gobe haka. Dan Allah aka koma gida, let her be on bed rest. Kar ta yi aiki, sannan ya zamto tana cikin kwanciyar hankali always, sai kuma ba hayaniya ko damuwa. Sannan next week inda hali ku kawo ta ta fara antenatal." Mami da Abba suka gyaɗa mai kai sai murmushi suke. Dakta ya ce an jima kaɗan za ku iya ganin ta. Tashi Abba suka yi suka gode ma dakta suka fito. Abba na fitowa daidai namban Baba na kiransa. Baba na ɗauka Abba ya ce, "To barka barka, Allah fa ya albarkaci zuri'ar Muhammadu Sani. Wannan karan jikan namu ne." Maganar Abba ya sa Baba ya gane Asmi na ɗauke da juna biyu ya ce, "A alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ɗayyaba ya sa albarka. Allah ya raya, tana ina?" Abba ya ce, "Muna asibiti ba lafiya, wai tana da malaria, za a riƙe mu dai zuwa gobe." Baba ya ce, "To Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya sauke ta lafiya." Abba ya ce, "Amin amin." Suka yi sallama, Baba was very happy. Wajajen 9 Asmi ke buɗe idanunta. A hankali Hamid kaɗai ta gani zaune kan kujera da waya a kunnensa, mami kuma na sallah. Alamun motsin mutum ya sa ya kalli gadon. Da sauri ganin Asmi na ƙoƙarin tashi zaune ya sa ya ce, "I will call you later." Ya katse wayan ya zo wajen gadon ya ce, "Careful Asmi, bari na tada gadon." Taba wani button ya yi, katifan ya taso. Ta shiga bin ɗakin da kallo cikin rashin ƙarfi sai kuma ta kalli yaya Hamid da ke kallonta ta ce, "Ina yaya?" Abin na kallonta ya ce, "Wani yayan?" Cikin raunin murya ta ce, "Yaya Hamad." Dan murmushi ya ce, "Ai ko kina ta sumbatu da sunansa ɗazu, to yana can ƙasan ai." Fashewa da kuka ta yi a hankali ta ce, "Wallahi na gansa." Tasowa mami da ta sallama sallah ta yi ta ce, "Kin dai ga Hamid dai ko Asmi?" A hankali Asmi ta ce, "Mami, wallahi na gansa, shi ya ɗauke ni." Zama mami ta yi kusa da ita ta ce, "Hamid ya jiyo ki ya zo ya ɗauke ki." Da sauri ta kalli Hamid, mugun kallo ya watsa mata ya wuce abinsa ya fita daga ɗakin. Mami ta ce, "Me zaki ci?" Fuskanta ta share ta ce, "Tea." Tea mami ta mata ta karɓa tana kallon tea ɗin, brain ɗinta na ƙoƙarin recalling ta ga ya Hamad har tana riƙe hannunsa. Ai ta san ya Hamid bai da idanu kamar na ya Hamad, ɗazu har idanun ya Hamadi ta gani. Da ƙyar ta sha tea aka zo aka mata wasu allura. Nan da nan ta yi wani bacci. Ko da Hamid ya dawo ta yi bacci, ko kallonta bai yi ba ya ma mami sallama ya tafi. Ba a sanar da Hamad ba ana so sai an koma gida. Washe gari aka sallame su aka bata magunguna. Mom na zaune cikin gidan Fawaz dan yanzu kusan kullum sai ta zo duk da rabonta da shi tun a Kano. Coming there is now her new therapy. Wayanta ne ya hau ringing, da sauri ta ɗaga wayan. Mama ce wayan ta kai kunnenta. Mom ta ce, "Ya aka yi?" Cike da ƙwarewa a munafunci ta ce, "Ya gajiya, hala kina kotu ko na kira ne na tambaya ko ke an aiko miki da taki ankon. Gashi na karɓi nawa na iyaye, ga na suna na kyauta, ina gaya miki maman su Aya ko sisin mu babu ciki." A natse mom ta ce, "Ankon wa?" Dan shiru mama ta yi can ta ce, "Wallahi abin nan na min ciwo yanda mutanen nan suke nuna you are nobody. Ke ga ki mara daraja akan yarki.
Ke ya kamata ki turo mana anko fa, ke mai ya, amma sai masu ɗanɗa ne ke aiko mana. Mom ji ta yi zuciyarta ya fara raɗaɗi gane kan zancen. Mama ta ce, kin san an ce da shi da Asmi za su dawo daga ƙasan waje January, ga anko nan za a haɗa bikinsu da na Hamid on 20 a yi. Ga anko nan na manya leshi, iya leshi da atamfa embellish. Ina mai tabbatar miki Ammi maman su Ramla ita ma ta amsa nata da na yaranta, ke ce dai wacce ba ta kai ba. Ga ki banza, kin haifa musu baki san da auren yarki ba, yanzu biki ya zo shi ma baki sani ba. Mom bata taba jin abu ya tsaya mata a rai ba irin na yau. Mama cike da watsa fetur a wuta ta ce, Na manta fa, yanzu Hamadi ya sha ƙarfin mu in dai kuɗi ne. Wai kin san umara da mijinki ya je da nawa duk Hamad ɗin ya biya kuwa? Da nan baban suna na Allah ya matsi bakinsa yake gaya min, ke kin ga zafafan motocin da ya siya musu a gidan nan? Kin ga yadda aka gyara gidan? Kin ga estate ɗin da suka gina su yaran? To yanzu haka Mustapha na China, kamfani za su gina a nan Najeriya. Kamfani iya kamfani kamar Dangote fa. Ai wallahi Ahmad ya sha ƙarfin ki Mama Aya. Baki isa ki raba sa da matarsa yanzu ba. Yana da kuɗi da capacity. Ɗaure ki zai yi if you try nonsense. Mama ta yi maganar da gayya dan ita ma mom bata da mutunci. Wani abu mom ta ji ya soki ƙirjinta, ta daure ta ce, In ya san wata bai san wata ba. Ko duka kuɗin duniya ya mallaka, kafin Hamad ya san dukiya ni nake cikinta na kuma ɗanɗana na yi wanka ciki. Mom ta yi magana cike da girman kai ta ce, Allah ya dawo da su, zan gwada muku cewa sai dai a yi ko ni ko shi. Dole ne ɗayan mu baya duniya shine za a yi bikin nan, sannan ƴata za ta ci gaba da zama da su. Bari ki ji, ƴata sai na karɓe ta wallahi, biki dai sai dai a yi na Hamid, na miki alƙawarin nan in har ni ce Salima Mrs. Muhammadu Sani Turaki. Ta buga ƙirji tana kashe waya. Kano, she doesn't really know abin da ke damunta, but somehow she understood kamar ciki gare ta. Mami kamar kunya take ji ta kasa mata maganar cikin. Su ya Hamid ma haka, to ai su maza ne, but matan yayin da suka zo gaishe ta sai mata Allah ya sauke ta lafiya suke. Matan ya Faisal antina na har da ɗan kuka don har yanzu ita bata da ciki. Ita kuma duk kunyan su take ji balle ta tambaye su. Ɗakin ta ta je don sallah. Ta yi sallar la'asar, ta yi shiru, ta ɗauki wayanta ta duba, ba ta da wani miss call ko chat from ya Hamad. She knows ba a gaya mai tana rashin lafiya ba even last time saboda an san zai damu. Same with now, ko ita ma ba za ta so ya damu ba, but kuma she wants him to call her. Ajiye wayan ta ta shiga bayi ta yi sallah. Tana zaune kan dadduma Anta Asiya matar ya Musti ta buɗe ƙofar ta ce, "Oya mu je, an gama girki." Jiya ta yi za ta wuce da sauri Asmi ta ce, "Anti." Dan dakata Anta Asiya ta yi. Ganin Asmi na ƙoƙarin miƙe a tsaye sai ta shigo tare da mai da ƙofar ta rufe ta ce, "Na'am, menene Asmi?" Dan kallonta Asmi ta yi sai ta rasa yadda za ta yi magana, sai ta shiga wasa da yatsunta. Ta rasa me za ta ce. Anta Asiya ta ce, "Menene Asmi, wani abu na damun ki ne?" Gyaɗa mata kai ta yi sai kuma a hankali ta ce, "Me yasa mami kamar tana jin kunya na?" Ta ɗan yi shiru, Asiya ta yi wani murmushi. Asmi ta ce, "Rashin lafiyar me ne a asibiti?" Dariya sai da ya kubce ma Anta Asiya ta ce, "La, ai ni na san mami ba za ta taɓa buɗe baki ta sanar da ke ciki gare ki ba. Akwai wannan kunyan. Bafullata nan tare da mami, sai dai likita ya gaya miki ba za ta kula da ke. Ni ma nan dokta ya gaya min, na kira suna da na gaya musu ciki ne da ke Asmi har wata 2. Sai Ahmadi an raya sunna." Wani irin kunya ya kama Asmi, bata san sanda ta juya ta rufe fuskanta da hijabi ba. Asiya ta dinga dariya ta ce, "A ka ji ta, aikin gama ai ya gama, mun san komi ustazan munafukai ke da mijin naki." Duka Asmi ta yi tana rufe fuska sosai. Asiya ta ce, "Ni dai sako na tafi." Ta fice abinta. Kai Asmi sai ta ji tana jin kunyan kowa yanzu ciki gare ta. She's going to be a mom. Ita da ya Hamadi are going to be parent. Hannunta ta kai ta taɓa cikin sai kawai ta ji wani daɗi da sanyi ya lulluɓe ta. No wonder mami ke nan nan da ita. Hawa gado ta yi ta kwanta ta yi shiru ta ɗaga yatsunta tana kallo. Dama haka ake ciki da wuri, sau uku suka yi fa. Ta yi shiru sai ta sake murmushi ta wani rufe fuska. Yanzu shikenan kowa ya san abin da suka yi. The only person da ta ji tana son gaya ma is Munir. Da sauri ta buɗe waya ta ciro lambar sa za ta kira sa ta gaya masa, amma sai kunya duk ya kama ta. Ta yaya za ta wani gaya Munir tana da ciki? She is very shy. Sai kuma ta shafa cikin ta ɗan ɗage riganta ta kalli flat tummy ta ce, "Abi will be very happy if he find out about us." Sai kuma ta sake murmushi ta kulla fuskanta. Duk kunya ya ishe ta. Wasa wasa haka bacci ya yi awon gaba da ita. Bacci take yawan yi gaskiya, bata taba amai ba sai dai rashin son warin abinci. Mami ta shigo ɗakin da Magrib ta tada ta tace, "Je ki sallah, bari na kawo miki abinci." Tashi ta yi a hankali duk sai ta ji tana jin kunyan mami. Ta wuce bayi ta yi sallah ta ci abinci. Ba da wani yawa ba tana zaune a wajen aka yi knocking. Miƙewa ta yi ta je ƙofa, ya Hamid ne. Kallo ɗaya mata ya ce, "Ya jikin, akwai abin da ke damun ki?" Girgiza mai kai ta yi ta ce, "Babu." Ice cream ɗinta ya bata ya ce, "Gashi." Murmushi ta ce, "Thank you." Ya wuce ta mai da ƙofar ta rufe ta koma ta zauna ta ɗauki wayanta tana duba. Shiru tana calculating yanzu ƙarfe nawa wajen su. Tunda Nigeria na gaba da su da awanni 6 and this is 7:30. Probably wajen su ƙarfe 1 ko 12 na rana ne. Yana wajen aiki. A hankali ta ajiye wayan ta shiga shan ice cream ɗin tas ta shanye ta wuce ta yi alwala ta yi sallar isha'i. Sai kawai ta tashi ta zauna kan desk ɗin shi ta kunna MacBook ɗinta Ta ci gaba da rubutu. Wani write up da take rubuta da ta mai suna da The Journey. Wajajen 11 ta fara hamma, ta koma gado ta kwanta. A hankali ta runguma filo ta yi shiru, sai ga hawaye ya gangaro daga idanunta. Ta kai bayan hannu ta share. It's not like she's complaining, she's happy here. Mami da Abba da Gwaggo da su Yaya Faisal suna kula da ita wallahi. But deep down she's lonely. Fita waje ma fa wani rahama ne. Bata zuwa ko ina, ko salon baya bari ta je da kanta, sai dai ya sa a kai ta. Bata fita compound saboda aiki and shi baya kiranta. She miss him, she miss him a lot. Daurewa kawai take, nothing is funny here. Ta kai kusan 12 na dare kuka take kafin bacci ya ɗauke ta. Wuraren 5 ta tashi da tashin zuciya sosai, da sauri ta yi bayi, amai ta fara yi ba ƙaƙƙautawa. Ta daure ta yi brush, ta yi alwala ta fito. Mami ta shigo ta kalle ta yadda ta kwanta kan dadduma a wahale, ta ce, "Me ya same ki?" Tasowa zaune ta yi a hankali ta kalli Mami. Abu ya mata yawa kawai sai ta fashe da wani irin kuka ba na wasa ba. Ta da damuwa Mami ta ce, "Menene Asmi?" Rasa yadda za ta yi Asmi ta yi. Ƙirjinta zafi yake mata. Sai kawai ta riƙe hannun Mami gam tana kuka ba magana. Mami ta shiru tana kallon ta kafin ta ce, "Hamad ya kira ki yau?" Tana kukan ta girgiza mata kai. Mami ta ce, "Jiya fa?" Sake girgiza mata kai Asmi ta yi. Mami ta ce, "Shekaran jiya fa?" Sake girgiza mata kai Asmi ta yi. Mami don't even need to ask further from the way she's crying, mijinta baya kiranta yanda ya kamata. Sai Mami kawai ta rungume tana shafa bayanta ta ce, "Ya isa, komai zai daidaita, ki yi haƙuri. Rayuwa baka tare da mijinka waje ɗaya ba daɗi. Alhamdulillah an fara miki papers naki, yana dawowa za ku tafi tare, sannu kin ji?" Yana mata kai kawai ta yi. Mami ta ɗago ta tare da share mata fuska. Ta ce, "Ki daina sa damuwa a ranki haka Asma, it's not good for you and for your baby, kina ji na?" Sauke kanta ƙasa Asmi ta yi a kunyace. Mami ta ce, "Bari na kawo miki shayi." "An jima zan ci Mami, amai zan yi yanzu." Da sauri Mami ta ce, "Kin yi amai ne?" Gyaɗa mata kai ta ce, "Eh, shi ya tashe ni." Mami ta yi shiru tana kallon ta, sai kawai ta kama ta ta ce, "Mu je gado." Gado suka wuce, Mami ta kwanta da ita, ta ɗaura kanta a cinyar tana shafa mata kai da hannu ɗaya. Asmi ta kankama hannun Mami guda ɗaya tana sauke ajiyar zuciya, feeling calm and happy. Sai kawai Mom ta faɗo mata a rai. Lumshe idanu da sauri ta yi, tana son mahaifiyarta. She wish ko hannun Mom za ta iya riƙewa haka, amma ba komai, she promise she will love ko me za ta haifa genuinely. Sai da bacci ya kwashe ta, Mami ta gyara ta, ta lulluɓe ta, ta shiru tare da jan bargo ta rufe ta, ta fice. Ta koma ɗakinta. Su Abba ba su dawo daga masallaci ba. Ɗakinta ta shiga ta yi dialing number Hamad but baya zuwa. Sai kawai ta kira doctor da ke China. Katse wayan yayi, shi ya kira ta back ya ce, "Mami na, ina kwana, ya kuke, ya Asmi da jiki?" Dan ajiyan zuciya ta sauke ta ce, "Fine, alhamdulillah, ya wajen, ya kake?" A hankali ya ce, "Fine, menene Mami?" A natse Mami ta ce, "Dakta, damuwa nake da Asmi. Yarinyar sai ramewa take wallahi. Rama sosai fa, babu abin da ya rage sai haske bau. Ko gwaggo sai ta ce ɗiban ki ake kullum, 'cause raman yayi yawa kuma damuwa ce zalla a ranta sosai." A natse ya Mustapha ya ce, "Me ke damunta Mami?" Dan shiru Mami ta yi kafin a hankali ta ce, "From what I observed, they are having communication issues." Mami ta yi shiru, haka ma ya Mustapha. Mami ta ce, "Dakta, ni mace ce, I know how we are. Duk yanda muka kai ga son Asmi da nuna mata kulawa, we can never equal to kulawa da soyayyar da mijinta ke bata. Banda haka, I think Asmi loves Hamad way too much. Maybe sama da yanda shi Hamad ɗin ma ke son ta." A natse ya Mustapha ya ce, "Mami, don't say that wallahi, 'cause Hamad na son Asmi beyond yanda duk muke tunani. And these communication issues daman dole sai sun fuskanci haka. 'Cause Mami, Hamad baya magana. Muna gida ɗaya da Hamad Mami, have you ever seen that boy make call? Ya kira wani ko a kira sa ko mu ji yana waya? Sai dai mu ma once in a while. Mu ɗin ma ba ta wuce few minutes call." A natse Mami ta ce, "Amma ya yi aure Mustapha. The same way ya cire kunya ya yi abin da ya kamata, ga yarinya na da juna biyu. Yanzu haka zai yi abin da ya kamata ya dinga waya da ita kafin abu ya same ta. Ciki gare ta. Ka san haka fiye da ni. Ku ne likitoci." "Haka ne Mami." Ya ɗan yi shiru can ya ce, "Mami, ba wai ina taking side ɗin ɗan uwana ba, but duk wanda ya auri Hamadi should get ready na fighting da ɗabi'unsa. For once Mami, karki ma Asmi kallon yarinya, ita mace ce. Mata have plenty ways na canza maza. Ta daina zama wani dumdum Mami, ta dinga kiransa mana ita. Ta dame sa, ta masa hira, it's a gradual process. It shouldn't always be Hamadi that's putting on effort. Ita ma ta koyi abubuwa, 'cause both of them sai a hankali. Asmi lacks exposure gaskiya. Akwai wani class da na ga Asiya na ciki na wata YM Shakur intimacy class. Zan sa Asiya ta biya mata a saka Asmi. Ta ɗan waye, 'cause this shiru shiru can't work for them before shi ma ya je ya haɗu da wata a can. This our gender ba mu da tabbas, especially yanzu da Hamadi ya zama hot cake." Mami ta ce, "Ni dai kama ƙaninka magana, zan kira Asiyan a sata a class ɗin. Asmi haƙƙinsa ce, dole ya kira ta kowane rana ya ji ya take."
Da mun ce sai ya dawo a gaya masa zancen juna biyun, amma gaskiya na fasa. Ka gaya masa ko ni zan gaya masa, duk da ina jin nauyi. But tell him saboda you should take his wife seriously. Haba, yarinya na nan, ya san bata da kowa fa. Yan uwanta duk an ɗauka tana can da shi, babu mai kiranta, bata da wata ƙawa.